Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shan ruwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nan kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku, musamman yadda za ku kare kanku daga kamuwa daga wannan annoba ta coronavirus ko kuma COVID-19. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, kamar kullum 'yan jarida ne muke gayyatowa waɗanda su ne ke sahun gaba wajen yaƙi da wannan annoba a duniya baki ɗaya. Kamar kullum na sake gayyato gogayen naku waɗanda za su taya mu kawo muku bayanai dangane da halin da ake ciki akan wannan annoba a duniya baki ɗaya. Kamar kullum ina tare da shugaban wannan tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, wanda shi ma ɗan jarida ne kuma masani akan tattalin arzikin ƙasa, wato Malam Ibrahim Dosara. Barka da muna maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Malam Tairo, barka da ina gajiya.
Ba gajiya, Malam Ibrahim.
Masu kallon mu, barkanmu da shan ruwa.
Masu kallon mu kuma muna tare da mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Ranka daɗe, muna yi maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Malam Dahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, barkanmu da azumi.
Masu kallon mu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin. Da farko, kamar kullum yadda muka saba, zan fara tuntuɓar Malam Abubakar domin jin halin da duniya ta waye gari, musamman alƙaluma yadda wannan cutar take tasiri a ƙasashen duniya baki ɗaya.
To alhamdulillah, Malam Dahiru, yau muna 12 ga watan 5 shekara ta 2020.
Na'am, masha.
To lokacin da muka ɗauki wannan alƙaluma da misalin ƙarfe 1:30 ne na ranar yau. A lokacin mun sami yawan waɗanda suka kamu da wannan cuta tun farkon bullan wannan annoba zuwa yanzu, adadinsu ya kai 4,275,588. Sannan kuma waɗanda suka rasa rayukansu kawo yanzu tun farkon bullan wannan cuta yanzu adadinsu ya kai 287,670. Sai waɗanda suka warke su kuma yanzu yawansu ya kai 1,537,361. Sannan waɗanda ke ɗauke da ciwon a yanzu haka, wato in ka ɗebe waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka koma gida don sanadiyar samun sauƙinsu, yanzu mutum 2,450,557.
Samun sauƙi ko dai waraka?
To ai duk dai samun sauƙi.
In mutum ya samu sauƙi za a ce da ɗan saura ne. To amma ba za a sallame ka ba akan wannan ciwon sai ka warke.
Sun bar asibiti sun koma gidajen su, sun warke.
To Allah ya ba su lafiya.
Amin, amin. Sannan waɗanda ciwon ta cutar ta yi masu damƙa sosai yanzu haka, su kuma yawan su 46,900 da mutum 5.
A faɗin duniya.
A faɗin duniya baki ɗaya. Sai ƙasashen da ke kan gaba na yawan waɗanda suka kamu da wannan cuta, har yanzu dai Amerika ita ce ke kan gaba da mutum 1,385,893. A tsakanin jiya zuwa yau an sami ƙarin sabbin waɗanda suka kamu da wannan cuta a Amerikan mutum 55. Kuma wannan ya ɗan nuna alama na cewa yawan waɗanda ke kamuwa da wannan cuta a Amerika yawansu ya ragu kan abin da muka karanta wa jama'a kwanakin baya. Haka ma mace-mace a Amerika shi ma ya ragu, domin tsakanin jiya zuwa yau duka-duka mutum ɗaya ne kawai ya rasa ran shi. Sannan kuma kawo yanzu mutum 81,796 suka rasa rayukansu a ƙasar ta Amerika. Wayanda ko suka warke a Amerikan yanzu mutum 262,225 ne. Sai ƙasa da ke bi ma American ita ce Spain, wato Spaniya kenan.
Inda mutum 268,143 suka kamu da cutar. Sai kuma mutum 26,744 suka rasa rayukansu a Spain ɗin.
A Spain.
Sai waɗanda suka warke a wannan ƙasan yanzu kuma mutum 177,846.
Wato ƙasar Spaniya.
Sai ƙasa ta uku ita ce Rasha. Ita Rasha har yanzu dai abin yana ƙara ba duniya tsoro.
Lallai Na ma ga wani abu da ya ban mamaki, yanzu ga alama ta dawo ta uku.
Ta dawo ta uku kuma.
Da ita ce ta bakwai, ta dawo ta shida, ta dawo ta yanzu har ta dawo ta uku.
Yawwa, to kaga Ta dawo ta uku.
Subhanallah. To Allah sauka.
Abin da ya sa ma ta sauko ƙasa, domin Amerika har yanzu fa miliyan 1 da wani abu ne.
Kwarai da gaske.
Yawwa, ita kuma Rasha daga baya bayan nan ta shigo.
Ta shigo, ƙwarai.
Amma a yanzu haka tsakanin jiya zuwa yau ta rasa mutum, ai waɗanda suka kamu da cutar mutum 10,899 ne.
Subhanallah.
Ka gani sun mutane da yawa ne.
Da yawa ne sosai.
Yayin da muke maganan mutum 59 ne a Amerika suka kamu tsakanin jiya da yau. Su suna maganan mutum dubu kusan 11.
10,000. Subhanallah.
Sannan wayanda yanzu adadin wayanda suka kamu da cutar a ita ƙasar ta Rasha yawansu ya kai mutum 232,243.
Uku.
Sai kuma wayanda suka rasa rayukansu mutum 2,116. An samu ƙarin mutum 107 tsakanin jiya zuwa yau na wayanda suka mace a ƙasar ta Rasha.
Waɗanda suka mace.
Sai kuma mutum 43,512 suka warke a ƙasar ta Rasha. Sai ƙasa ta gaba ita ce Birtaniya, wato UK kenan. Su kuma a yanzu haka ƙasar Ingila.
Ƙasar Ingila.
Yanzu haka waɗanda suka kamu da ciwon yawansu ya kai 223,243.
Uku.
Sai mutum 32,065 suka rasa rayukansu. Sai ƙasa ta gaba ita ce Italiya. Ita kuma a Italiyan yanzu haka mutum 219,814 suka kamu da cutar. Sun rasa mutum 30,739. Sai kuma waɗanda suka warke mutum 106,587 a Italiyan. Sai France. Ita kuma a Faransan yanzu haka mutum 177,423 suka kamu da cutar. Sannan mutum 26,643 suka rasa rayukansu. Mutum kuma 56,724 suka warke. Sai ƙasa ta ƙarshe a jerin ƙasashen da muka ɗauka a wannan alƙaluman ita ce Jamus, Germany kenan. A yanzu haka waɗanda suka kamu da cuta a ƙasar ta Germany yawansu ya kai 172,626. Sannan kuma mutum 7,661 suka rasa rayukansu. Sai kuma waɗanda suka warke 147,200. A Brazil da Turkey da Iran su kuma har yanzu dai ban mu fara tattarowa ba, amma dai sun wuce kowace ta wuce mutum 100,000 waɗanda ke ɗauke da cuta a ƙasashen nan guda uku.
Subhanallah. To Allah ya sauka. To Malam Abubakar, kamun ka shiga nahiyar mu ta Afirka, bari in koma wajen Malam Ibrahim domin in ji wani fashin baki zai yi mana dangane da yadda alƙaluman suke ta tafiya a ƙasashen na duniya.
To, masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kuma kamin in shiga cikin wannan bayani ɗin, ina son amfani da wannan dama a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin na Standard Voice mu miƙa ta'aziyyarmu ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara, musamman bisa ga rashe-rashen da aka yi a cikin jihar a 'yan kwanakin nan. Muna fata Allah Ubangiji wa ta'ala ya gafarta ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya masu rahama, kuma Allah ya ba mu hankulin rashin su. Sannan mu kuma idan lokacinmu ya yi, Allah ya ba mu cika da imani.
Amin, amin.
Musamman babban sakatare a gwamnatin jihar ta Zamfara, Alhaji Ahmad Sale Tsafe, wanda Allah ya mashi cikawa jiya Litinin da daddare. Allah Ubangiji wa ta'ala ya gafarta mashi. Akwai kuma Hajiya Rakiya Muhammad Lugga, matar Garba Kilgori, wadda ita ma Allah ya mata cikawa a Cairo.
Ta ƙasar Masar.
Masar.
Ita ma Allah Ubangiji wa ta'ala ya mata gafara.
Amin, amin.
Allah ya albarkaci abin da ta bari. Akwai kuma Alhaji Mai Nasara na Damu Maradun, shugaban Yeko, wanda shi ma Allah ya mashi cikawa. Muna roƙon Allah Ubangiji wa ta'ala ya mashi gafara.
Amin, amin.
Kuma muna isar da saƙon gaisuwanmu ga shi shugaban gwamnatin jihar Zamfara, mai daraja Bello Muhammad Matawalle, da kuma ainihin iyalan maras waɗanda suka riga mu gidan gaskiyar. Haka kuma muna so mu yi amfani da wannan dama domin mu isar da saƙon ta'aziyyarmu ga gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, wanda shi ma ya yi hasarar kwamishinansa mai kula da harkokin gona, wato
Gona ko gidaje da Da muhalli.
gidaje da muhalli. Yawa, wato Alhaji Sirajo Gatawa.
Sirajo Marafa Gatawa.
Yawa, to Allah Ubangiji wa ta'ala ya gafarta mashi.
Amin, amin, amin.
Haka kuma muna isar da saƙon ta'aziyyar mu gare shi bisa ga rashin tsohon ministan kula da kiwon lafiya na Najeriya, wato Dr. Haliru wanda shi ma Allah ya mashi cikawa.
Alhassan,
Muna fatan Ubangiji wa ta'ala ya gafarta musu, Allah ya musu sakamako da gidan aljanna.
Amin.
Sannan Allah ya ba mu haƙurin rashin su.
Amin.
Sannan kuma Allah Ubangiji wa ta'ala ya ba iyalansu juriyar rashin su.
Amin.
Da dai sauran waɗanda Allah ya cikawa, Allah Ubangiji wa ta'ala ya gafarta musu.
Amin, amin.
To sai kuma bayanin da ka nema in yi dangane da shi wannan alƙaluma da shi Malam Abubakar ya faɗa.
alƙaluma
To bisa ga gaskiya, wato wannan cuta tana daɗa yaɗuwa, musamman a ƙasashen da wato yanzu suka faɗaɗa hikimar gwaji da kuma hikimar ƙara ababen da ake gwaji. Wannan ya daɗa sa ana ta samun yawan mutanen da suke ɗauke da ita wannan cuta, musamman a ƙasar China, a ƙasar Rasha, Wadda ta faɗaɗa ababen da ake amfani da su wajen gwaji na gano masu ɗauke da wannan cuta.
Rasha.
Sannan kuma ta ƙara gano fahimta ta yadda ake gwajin waɗannan mutane. Wannan shi yasa ake ta ganin ana ta samun hauhawar yaɗuwar waɗanda suke ɗauke da wannan ƙwayar cuta a ƙasar ta Faransa, ta Rasha.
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 Yawwa, to sai kuma baicin nan ma za ka ga cewar bisa ga alƙaluman da aka ba da, abun fa sai daɗa hauhawa yake yi.
Musamman, Malam Ibrahim, a ƙasar Rasha. Idan ka za ka iya tuna, ƙasar Rasha satin da ya gabata tana shiyoyin ƙasa ta shida na waɗanda take adadin masu ɗauke da wannan cuta. Yau ta dawo ita ce ta uku.
Ta uku.
Ta ɗauki matsayin Spaniya.
Kuma mafi yawancin kowane lokaci ka duba za ka ga ƙasar nan ba a rasa samun akalla mutum 10,000 waɗanda suke sabbin kamuwa ne da wannan cuta.
Kusan a kullum yanzu.
Kusan a kullum.
Kwana 10 kenan sai an samu mutum 10,000.
Akalla.
Suka kamu da wannan cuta. To wannan ya faru ne a sanadiyar ƙara yawan na'urorin da ake gwadin mutanen da kuma ainihin yadda ake hulɗeɗeniya tsakanin jama'a ta yanda wannan cutar take daɗa yaɗuwa. Shi yasa aka yi ta gano wannan abubuwa ɗin. Ba ma ƙasar Rasha ba, ko a nan Najeriya za ka ga cewar abun yana ta hauhawa.
Yana ta hauhawa.
Saboda hikimomin da ake ta amfani da su wajen gwajin mutane da kuma yawan na'urorin da ake samu na gwajin mutane da kuma ainihin kanta yadda ita wannan cutar take daɗa yaɗuwa a tsakanin jama'a saboda hulɗeɗeniyar da ake yi. Sannan kuma wani abu da ya ƙara sa wannan alƙalumman suka ƙaru shine wato akasarin ƙasashe yanzu sun sassauta wannan kangiya da suka sa ta zirga-zirga. Wasu sun ɗan sauƙaƙa, wasu kuma sun ɗan ɗage na wani ɗan Ɗan lokaci.
ɗan lokaci.
To wannan ya sa cutar tana daɗa yaɗuwa a tsakanin al'umma. Sannan kuma bisa ga ƙarin samun na'urorin gwadawa da kuma ainihin sanin hikimomin da ake auna waɗanda suka ƙaru a tsakanin masana, ya sa Ana ta gano mutanen da suke ɗauke da ita wannan cuta. Saboda haka ita ma ƙasashen Afirka za ka ga cewa duk da yake ba a shige ta ba, za ka ga cewa abin yana ta daɗa hauhawa. Amma dai makasudi shine manyan ƙasashen duniya yanzu su ne suke kan gaba wajen fama da ita wannan cuta. Kuma ana ta samun yawan mutanen da suke rasa rayukansu a kowace safiya ta Allah a sanadiyar kamuwa da ita wannan cuta.
To madalla, Malam Ibrahim, da fatar Allah ya kawo mana sauƙi. Malam Abubakar, yanzu sai mu tsallako nahiyar Afirka domin jin halin da ake ciki.
To, a nahiyar ta Afirka, so yanzu haka wayanda suka kamu da cutar zuwa yanzu tun bullowar wannan annoba, yawansu ya kai 66,319. Sannan wayanda suka rasa rayukansu a nahiyar yanzu yawansu ya kai 2,344. Sai waɗanda suka warke mutum 23,143. Har yanzu dai cikin ƙasashen nan guda 54
na nahiyar,
ƙasa guda ce wadda ba a samu ɓullan wannan cuta ba, ita ce Lesotho.
To Allah ya ƙara tsare Lesotho.
Sai ƙasashen da ke kan gaba, kamar da muka yi na manyan ƙasashen duniya. A nahiyar Afirka yanzu haka Afirka ta Kudu, wanda ita ke jagora, tana da mutum 10,652 wayanda suka kamu da wannan cuta. Sai ƙasa da ke bi mata ita ce ƙasar Masar, wato Egypt kenan, inda mutum 9,746 suka kamu da cutar. Sai ƙasa ta gaba ita ce Morocco, ita kuma a halin yanzu mutum 6,281 suka kamu da cutar ta corona. Sai Algeria, ita kuma tana da mutum 5,891 wayanda suka kamu. Sai Ghana. A Ghana yanzu haka waɗanda suka kamu da ciwon nan ta corona mutum 4,700 ne. Sai ƙarshe yanzu mun sanyo Najeriya tun da ta shiga jerin masu
4,000. Masu 4,000, subhanallah.
Daman kasa ra'an nan na yi magana na ce to mu ma mun fara Gangarawa.
gangarawa. To Allah
To yanzu haka Najeriya mutum 4,641 ke ɗauke da wannan, suka kamu da wannan cuta tun bullo wannan annoba. Sauran bayani na abubuwan da ke faruwa na cuta a Najeriya, ina jin suna hannun shi Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim, to kafin mu tafi wurin shi, bari mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci wanda masu kallon mu sai a dakace mu, idan mun dawo za mu dawo wajen Malam Ibrahim domin jin halin da ake ciki a Najeriya. To madalla masu kallon mu, kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV ke ɗaukar nauyin kawo maku a kowace rana domin ba da tata gudunmawa wajen yaƙi da wannan annoba. Kafin mu tafi takaitaccen hutun rabin lokacin nan, mun ba ku bayanin cewa za mu dawo Najeriya domin jin halin da ake ciki a Najeriya da kuma jihar mu ta Zamfara. Malam Ibrahim, Ga ka ga masu kallon mu.
Na'am. To madalla, masu kallon mu, barkanmu da warhaka. A wato yau Talata, 12 ga watan 5 na shekara ta 2020, Allah ya sa an waye gari a Najeriya tare da ƙarin waɗanda suka kamu da wannan cuta da yawansu ya kai 242, wanda wannan shi ya ba da jimla adadin waɗanda suka kamu da wannan cuta tun daga farkonta har ya zuwa jiya da misalin ƙarfe 11 da minti 50 na dare, yawansu ya kama 4,641. Adadin waɗanda suka kamu da wannan cutar kenan a Najeriya tun daga farko har ya zuwa jiya ɗin. Sai kuma adadin waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar kamuwa da wannan cutar a Najeriya, wanda yanzu ya kai 150. Wato mutum 150 suka yi asarar rayukansu a sanadiyar wannan cutar ta mashaƙo.
Tun daga farkon soma wannan annoba har zuwa yau.
Yawwa. To sai kuma waɗanda aka sallama daga asibiti bayan sun warke daga kamuwa da wannan cutar, wanda yawansu ya kai 902. Shi ne jimla. Sannan akwai jihohin da suke kan gaba da yawan masu ɗauke da wannan cutar a Najeriya kamar haka.
Wato Lagos tana da mutum 1,933 waɗanda suka kamu da wannan cutar tun farko ya zuwa yanzu. Sai kuma jihar Kano, wadda take da mutum 666 waɗanda suka kamu da wannan cutar tun farko kawo yanzu. Sai kuma mai bi masu ta uku ita ce babban birnin tarayyar Najeriya, wadda take da mutanen da suka kamu da wannan cuta da adadinsu ya kai 359. Sai jihar Katsina mai mutum 205, sai jihar Borno mai mutum 186, sai jihar Bauchi mai mutum 182, sai jihar Ogun 126, sai kuma jihar Gombe mai 118, sai kuma jihar Jigawa mai 118 ita ma, sai kuma jihar Sokoto wadda take da mutum 106. A jihar Zamfara kawo yanzu tana da mutane 73 waɗanda aka tabbatar da suna ɗauke da wannan cuta ta mashaƙo.
Kuma ita ce ta 13 a jerin jihohin Najeriya waɗanda suke ɗauke da wannan ƙwayar cuta.
Yawwa. To waɗannan su ne ainihin alƙalumman da muke da su a Najeriya a yau ɗin nan, wato Talata,
12
ga watan 5 na shekara ta 2020. To sai kuma mahimman batutuwan da suke yawo a Najeriya dangane da ita wannan cutar, ita ce yanzu shugaban ƙasar Najeriya, Muhammadu Buhari, ya bayar da izinin cewar wato wannan kwamiti mai fafutukar ganin an daƙilar da kamuwa da wannan cuta, ya ba su izinin shigowa da maganin nan na gargajiya da aka ce yana magance ita wannan cuta, wanda ƙasar Madagascar, wata ƙasa ce da ke cikin nahiyar Afirka, suka ƙirƙiro kuma sun amfani da shi. To shugaban ƙasa ya ce a shigo da shi Najeriya domin a gwada aiki da shi a gani ko Allah na sa a yi nasara.
a dace,
To sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman hukumar kula da kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniyar, ta yi kashedin cewar ƙasashe su yi hankali wajen yin amfani da wannan gwaji, saboda ita hukumar kula da kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin ba ta tantance ingancin wannan maganin ba. Saboda haka wannan dai shine halin da ake ciki. Kuma
na'am. Shi shugaban ƙasa Buhari ya ce in an kawo wannan maganin su tantance tukunna kafin aiki da shi.
a fara Kada a yi koma kwana.
Kwarai, da yake sahihancin shi tun daga ita ƙasar Madagascar ɗin an riga an ga sahihanci ne. Amma dai wannan matakai ne da ake ɗauka ƙwarai da gaske. In ma ka dubi adadin mutanen da suke da Suna warkewa, kaga abun ya nuna akwai alamun
suna warkewa. Sannan kuma akwai inda na ga America ta ba da goyon bayanta na cewa a ci gaba da haɗa wannan magani a Madagascar.
A ci gaba da yin bincike.
Ta ba da kuɗi miliyan miliyan 1 da dubu 200 na cewa gashi nan
dala ƙasar ta Madagascar ta ci gaba da ta faɗaɗa ingancin wannan magani, wanda watakila ya zamanto duniya za ta yi amfani da shi baki ɗaya.
ta faɗaɗa bincike,
To wannan shine. Sai kuma batun irin yadda ƙasashe suke ta rage wato tsauri game da wannan dokar hana zirga-zirga. Wannan yana daɗa yin tasiri wajen yawaitar yaɗuwar wannan cuta.
Sosai.
Tunda ana yawo.
Saboda wannan ya ba mutane dama suna ci gaba da yawo suna ci gaba da yaɗa ita wannan cutar.
da sauran
Domin kamar yadda muka sha bayani cewa ita wannan cuta fa yanzu ta tashi daga wadda ake shigowa daga ita da ita daga ƙasashen waje ya zuwa wadda mutane al'umma suke yaɗawa a tsakaninsu, watakila ta hanyar masabaha wajen gaisawa, watakila ta hanyar yin hulɗoɗi na kasuwanci da dai sauransu, da kuma rashin kiyayewa da wanke hannu akai-akai da kuma shafa shi wannan mai na
sanitizer na wanke hannu
wanda ake kira sanitizer. To waɗannan abubuwan sun sa yaɗuwar wannan cuta yana daɗa hauhawa a ƙasashen duniya, tun ma ba a nahiyar Afirka ba. Sannan Ita nahiyar ta Afirka, a sabili da wannan rage ko ƙarfin wannan dokar, ta sa yanzu alƙalumman nahiyar ta Afirka ya daɗa yin yawa, kamar yadda Malam Abubakar ya karanta.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da
Za ka ga cewar ba kamar kwanakin baya ba da ake ana tsananin dokar. To yanzu da aka ɗan sassauta a ƙasashe da yawa da ke cikin nahiyar ta Afirka, cutar ta daɗa yawa.
Ta ɗan samu buɗawa kuma yanzu.
Yawa,
Da kuma watakila maganar da ka yi na cewa an samu ƙarin na'urorin gwaji ɗin, wanda shi ya ƙara sa yanzu an ƙara zaƙulo waɗanda suke ɗauke da wannan cuta.
Ana gano. Kwarai da gaske. Da kuma yawan waɗanda suke rasa rayukansu a sanadiyar ita wannan cuta. Tunda har yanzu dai ba a gano wani sahihin magani da ke magance ita wannan cuta ba.
Watakila sai wannan da ake magana na ƙasa ta Madagascar.
To,
Akwai Professor Iwu, Maurice Iwu, wanda ya taɓa riƙe INEC a Najeriya, shi ma ya ce suna da maganin.
Hukumar zaɓe.
Sannan akwai wani kuma a kudancin ƙasar nan, na mance sunan kamfanin nasu, sun ce su ma suna da maganin.
Su ma suna da.
To amma abin da ke bani mamaki ni dai, Malam Ibrahim, shine har yanzu gwamnatin Najeriya, gashi an ce 'ya'yanta sun gano maganin wannan cuta, amma dai babu abin da gwamnati ta ce, ko ministan lafiya bai yi magana akan waɗannan mutane ba. Idan ka ce ko masu ilimi ne ko ba masu ilimi ba suke da, kamar shi profesa ne shi Iwu ɗin, Maurice.
Shi ma ɗayan profesa ne.
Kaga Shi ma ɗayan profesa ne. To ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta yawa
Ta yi waɓasa na ganin cewa an ba su ƙarfin gwiwa,
Kira su a zauna
sosai.
ƙwarai da gaske.
Su yi bayani.
Shi ɗaya daga cikin sosai
Sannan a ba su ƙwarin gwiwa na yanda za su fito da sahihin bayanai game da waɗannan magungunan.
Ɗayan ya ce har sun fara magana da ministan Yaɗa labarai na ƙasa, Lai Muhammad.
Yaɗa labarai. Lai Muhammad. Lai Muhammad.
Sun yi magana ta waya. To amma bayan nan bai ce an ci gaba da wannan magana, balle a ce ko sun kai ga wata matsaya.
Na gama ya zama kamar irin ya yi fushi.
Shi mai maganin ko?
Saboda na ga yana ta zage-zage, musamman waɗanda suke da ruwa da tsaki game da harkar wannan abin. Saboda yanzu abin, Malam Abubakar, duk kabra da kai ne ake yi. Har yanzu ba an kasa samun sahihin maganin da ke magance wannan ita cutar. Saboda haka dole ne a yi abin da Bature yake kira trial and error.
Error.
Yawa, a yi, ana yi, ana gwaji har sai Allah ya sa an samu nasara.
Musamman ma da har wai za a fita a tafi Madagascar.
To,
Ga mana kuma cikin gida an samu
A ɗauko wannan magani, ga nan ce akwai
gida an ce
waɗanda sun abu.
Kaga abin da daban dariya wani a ce kana da abu a gidanka, amma sai ka je ka shigo da shi.
Daban dariya,
Yawa, shi wannan Professor Adebayo ɗin ma cewa a bashi mutane 10, kuma zai ɗauki alhaki, a bashi kwana 3 zai ba su maganin nan su sha su warke. Sannan ya ce kuma maganin nan nashi ba ma ciwon coronavirus ba, duk wata ƙwayar cuta.
Har Ebola.
Har
Lallai na ga har HIV.
Har Ebola. Ya ce shi maganin shi yana magance wannan.
duk ya yi magana.
To kaga in har za ka samu ɗan ƙasa wanda zai fito ya ce irin wannan maganar, to ya kamata a zauna da shi, a bashi ƙwarin gwiwa ta yadda za a fitar da wani sahihin abu da Najeriya za ta yi alfahari da shi, Afirka ta yi alfahari da shi, cewa
agaza mai. Sosai. Kwarai kuwa.
Duniya ma ta yi Ƙwarai da gaske.
duniya ma ta yi alfahari da shi. Saboda babban matsalar da muke fuskanta shine rashin taimakawa mutane masu hazaƙa a Najeriya. Za ka ga mutum ya fito da hazaƙa, ya yi abu wanda a duniya ba a taɓa yin irin shi ba, maimakon a ƙara mashi ƙwarin gwiwa, sai dai a yi ƙoƙarin daƙile shi, a durƙusar da shi, a ci mutuncin shi, a sa ma ya rasa sha'awa a wajen yin ƙirƙire-ƙirƙire.
Sai a durƙusar da shi.
Ƙwarai.
To muna fata gwamnati za ta mai da hankali game da ba irin waɗannan mutane da ke da hazaƙa ƙwarin gwiwa ta yadda za su yi ta fitowa da abubuwa da Najeriya da duniya za ta yi alfahari da shi, kuma a dogara a kan shi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To sai kuma abin nan, kamar yadda na ce, matsalar mace-mace take ta yawa a waɗansu jihohi, musamman a arewacin Najeriya. Baya ga jihar Kano, akwai jihar Jigawa, akwai kuma jihar Yobe.
Jigawa,
To waɗannan yawan mace-macen gaskiya suna daɗa yawa, kuma hukumomi na nan, wasu suna ɓoyewa, wasu suna bayyanawa. To kaga ba daidai ba ne a ce in dai harka ce da ta shafi rayuwa Babu zancen ɓoyo a cikinta. Ya kamata a ce mutane su fito su dinga yin bayani na gaskiya, kamar yadda muka taɓa faɗa a nan cewar ita fa cuta da ciwo da rayuwa duk a hannun Allah suke. Babu wanda ke iya kashe ka, babu wanda ke iya raya ka face Allah. To babu abun damuwa a ciki a matsayinka na shugaba, ibtila'i ya faru, ka fito ka yi ma mutane bayani na gaskiya ga abin da halin nan yake ciki. Ba kasawa ba ce.
Ba kasawa.
Ba kasawa ba ce.
Ci gaban ma kenan.
Ci gaban kenan.
Sosai.
Yawwa. To waɗannan matsaloli gaskiya suna daɗa yawa. Sannan sai ita wannan cutar ta coronavirus a arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya dai, jihohi biyu suna ci gaba da fuskantar wannan cuta tana daɗa yawa fiye da yadda kake zato, wato jihohin Legas da Kano. Wannan cutar ta fi ƙamari.
Kila ko dan yawan al'umma?
A'a, wato ni abin da bincike na ya bani, waɗannan wurare wurare ne na sauka da tashin jiragen sama
na ƙasa da
Na ƙasa da ƙasa, ƙwarai da gaske.
Waɗanda kuma akasari waɗannan biranen su ne santoci ko kuma cibiyoyin kasuwanci a Najeriya. To ina ganin wannan bai rasa nasaba da haka. Domin zato na tun kahin ma a ankara, watakila masu ɗauke da wannan ƙwayar cutar daga wasu ƙasashen duniya sun
Sun riga sun bazu.
Riga sun cika.
shigo sun baza wannan cutar ta yi yawa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Kuma wannan shi ya haddasa cewar mutane ba su sani ba, don lokacin babu labarin, ba a faɗin mutane abin da ake ciki ba. To an riga an baza cututtukan sun yawa. Sai yanzu da ya kasance an ƙara samun na'urori na bincike ake ta gano ana yawan
cewa mutane ga sunan suna ɗauke da ita, ba sani ba.
Suna ɗauke da ita.
Ba su sani ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Tunda kaga ai yanzu yawan gano waɗannan mutane a Kano ya faru ne a sanadiyar kafa cibiyar bincike a Jami'ar Bayero ta Kano da kuma ainihin wadda shi Aliko Dangote ya kawo a Kano, wadda an ce ana iya gwada mutum 1000 a rana ɗaya.
Dangote.
To kaga waɗannan sun taimaka suka fito da alƙalumma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na yawan mutanen da suke ɗauke da wannan cuta. Saboda haka wannan shine. Sannan sai kuma sauran batutuwan da suka shafi ko kuma ake yawo da su a Najeriya sun hada da cece kucen da ake yi tsakanin gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da gwamnan Kano
Da gwamnan, Wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Umaru Ganduje. Cewa shi El-Rufa'i ya ce akasarin waɗanda ke ɗauke da ƙwayar cutar mashako a jihar Kaduna almajiran da aka kwaso ne daga Kano aka kawo su jihar.
Jihar Kano.
Ya ma faɗi cewa kusan kashi 64 cikin 100 na adadin waɗanda suke ɗauke da cutar a jihar Kaduna su ne duk almajirai ne waɗanda aka ɗauko daga jihar ta Kano.
almajirai ne. To shi ko Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan Kano, ya ce kada a siyasantar da wannan batu, saboda ba magana ba ce ta siyasa. To Malam Abubakar, idan za mu iya tunawa, ka san akwai kullalliya Yawa, tun ga batun cire
Wannan tsakanin waɗannan gwamnonin biyu. Sarkin Kano Sanusi.
Musamman shi gwamnan jihar ta Kano, ta bakin mai magana da yawun shi, wato sakataren watsa labarai na fadar ita gwamnatin jihar ta Kano, Awal Anwar, ya hitar da bayanin cewa bai kamata a ce ana mai da wannan al'amari na corona din harkar siyasa ba, sai ana ta cece ku ce.
Anwar.
Ai ita ma jihar Kano din, to ai ya ce ita ma jihar Kano din ta karɓi almajirai daga wasu jihohi, Kuma waɗanda ma ya tabbatar cewa akwai waɗanda suke ɗauke da corona din, amma su ba su ɗauki abin suka ɗauke shi a matsayin wani abu na wanda za a ce ai gashi wani jiha kaza mu mun samu masu wannan ba da sauransu.
Amma kuma akwai gaskiya a wannan magana. To ka gani. Wato ni ina ganin ya kamata a cire batun siyasa tun daga mataki na gwamnatin tarayya. In za a yi magana ta kiyaye lafiya da rayukan mutane 'yan Najeriya, a ɗauka a kan wannan kawai. 'Yan Najeriya ne, ga cuta ta shigo, Ta wace hanyoyi, ta wayanne hanyoyi za a bi a kiyaye. Shi kenan, mu tsaya akan wannan a sama wa mutanen Najeriya lafiya da zaman
Gaskiya ne, Malam Abubakar.
Wato kasan ita Najeriya, kamar yadda muka sha faɗa a waɗansu shirye-shiryenmu na baya cewar wato ya kamata a ce tun farko muna da tubalin tarbiyya ingantatta.
Sosai.
Tarbiyyar da za ta sa ka yi kishin al'ummarka, ka yi kishin ƙasarka, ka yi kishin mutanenka. To amma maimakon hakan sai muka samu tarbiyya ta ni kaina na sani.
Kowa.
Kowa yake mutuwa ya mutu, in dai ni na rayu. To wannan aƙidar ita ce ta kashe Najeriya kwata-kwata.
Haka ne.
Kowa baya tunanin ya za a yi ƙasata ta rayu, ya za a yi al'ummata ta rayu, a'a, ya za a yi ni in rayu.
Ko da ko kowa zai mutu.
Ko da ko kowa zai mutu. To wannan ba aƙida ba ce mai kyau, dole sai mun canza ta muddin muna son a Najeriya ta ci gaba.
Allah ya kiyaye.
To sai kuma Malam Dahiru, wani batu da yake a gaba shine batun takaddamar da ake yi tsakanin gwamnan Kogi, wato Yahaya da kuma hukumar nan
Yahaya Bello,
ta NCDC,
ta gwamnatin tarayya mai kula da daƙilar da Cututtuka, cewa shi babu ciwon mashako a jihar shi.
cututtuka.
Duk wani ƙoƙari da yunkurin da aka ta yi na aje a binciko masu cutar mashako a jihar ta Kogi, to gwamnan ya yi tsaye, ya yi ƙememe, ya ce sam ba za a je ba. Kwanan baya ma wani daga cikin jami'an hukumar ya je ya ce a kama shi, a tsare shi sai ya yi sati 2 an gwada shi, in ba ya ɗauke da wannan ƙwayar.
Sannan a sake shi.
To yanzu kuma ya hito ya ce in dai wannan hukuma tana so ta shigo Kogi, to dole ne sai ta Da sunan aikin, to dole ne sai ta keɓe kanta har sati 2.
Da sunan aikin.
Wato ina ga musamman akwai wani kwamiti na shugaban ƙasa, na gwamnatin tarayya, wanda an ka naɗa, wanda zai je can jihar domin ya magana da shi, musamman a san matakan da za a ɗauka domin ganin an samu daidaito tsakanin shi da ita ga
Kwanakin ma an dan gwada wannan magana, amma ina ganin cikas aka samu.
To yanzu dai shi kwamiti ɗin ne ya gargaɗi kwamitin cewa to ga sharaɗi, su keɓe kansu sati 2 kamun su shiga cikin jihar ko kuma su kama gabansu.
Kwarai da gaske. To wannan takaddamar dai ana nan ana ta yi.
Kuma yana samun goyon bayan mutane.
Yana samun goyon bayan mutane, musamman da yake mahi yawancin jihohi za a ga ana samun wannan takaddama ɗin tsakanin adadin mutanen da aka ce adda cutar da kuma ita alƙaluman da ita hukuma da ta NCDC ta ke badawa.
To sai kuma mu shigo cikin jihar Zamfara, inda gwamnatin jihar ta ce ta sayo wasu motoci na wayar da kan al'umma har guda 20, wanda za a dinga amfani da su a shiga ƙauyuka ana yi ma mutane bayani game da ainihin ita wannan cuta da kuma yadda za su kare kansu. To kaga a wannan mataki ne mai kyau wanda ita gwamnatin jihar ta ɗauka, kuma abin a jinjina mata ne. Sannan muna fatar waɗanda za su yi amfani da waɗannan motocin za su kasance mutane masu jin tsoron Allah, su tsaya su yi amfani da ita waɗannan motoci, su yi aikin da aka sa su ba tare da wani almundahana ba. Wannan in sun yi za su taimaki al'umma, za su taimaki gwamnatin jiha da izinin Allah. To sai kuma wani batun a jihar ta Zamfara, inda aka ce wato wasu marasa lafiyan da ake zargin suna ɗauke da wannan ƙwayar cuta.
Waɗanda ma dai aka keɓe.
Waɗanda aka keɓe. To uku daga cikinsu sun gudu daga ita wannan cibiya da ke Damba.
Ta Yariman.
Ta Yariman.
Ta Yariman.
Ai, daga
Daga Damba aka dawo da su Yariman Bakura.
Na ɗauka kamar Damban suka gudu, sannan aka kwaso sauran aka dawo da su a Yariman Bakura.
daga
To da yake dai shi mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, jiya da ya zanta da wannan zauren, bai riga ya bayani daga wace cibiya suke ba, amma dai ya tabbatar da cewa sun samu labarin cewa mutum uku daga cikin waɗanda aka keɓe ɗin sun gudu, kuma suna nan suna gudanar da bincike su gano su wane ne kuma menene dalilin da yasa suka gudu, kuma ina suka tsere suka tafi.
Yawa, saboda bayanan da ya zo mana cewar Can Damɓa ɗin babu wurin ba haya guda ne.
Akwai matsaloli ƙwarai.
Yawwa, sannan babu isassun ruwa.
Kuma shi wurin ba hayan ma guda ɗin da ake magana, ruwa bai gudanawa
In an zuba ruwa ba
ya Bai wucewa, ƙwarai.
wucewa.
To wannan shi wannan halin da ake ciki, an ce shi ne ya sa ainihin su marasa lafiyan suka gudu, wanda ya jayo hankalin gwamnatin aka kwashe ki sauran aka maido da sunan Yariman Bakura, domin a ci gaba da basu kulawa.
Yariman Bakura. Ci gaba da kula da su.
Duk da yake dai shi kakakin majalisan ya nuna cewa wannan wuri na Damba har yanzu yana nan, kuma akwai marasa lafiyan nan na corona a wurin. Shi ya ce ba su rufe ba. Amma mu a yadda su waɗanda ke jinyan suka faɗa, babu ko ɗaya daga gaba ɗayansu yanzu su 27 an kawo su nan asibitin Yarima an killace su, kuma can ɗin kusan an rufe shi.
abin ya shafa
To amma inda aka samu cin karo na wannan magana, Nan ne ma har muka yi mai tambaya cewa to ku ga mutanenmu waɗanda ke cikin asibiti sun nuna su 27 ne, su kuma hukumar nan mai daƙile cututtuka ta ƙasa, wato NCDC ɗin, sun ce mutum 70 da Biyu ne gajiya waɗanda suka kamu da wannan cuta.
bayanai ba. biyu ne gajiya.
To har muke cewa to ina waɗannan sauran cikon wajen mutum 40 da wani abu waɗanda aka ce sun kamu da wannan cuta, domin ba a cewa mutum ya kamu an tabbatar ya kamu an kawo shi an keɓe shi, an gwada shi, an tabbatar da cewa ya kamu.
kuma a ce yana gida ne.
To da muka yi mashi kakakin majalisa, wanda shine shugaban wannan kwamiti na daƙile wannan cuta da magance ta a Zamfara, sai ya ce mana su ba su ne ƙwararru ba, ƙwararrun su ne 'yan NCDC, su lamban da suka ba su, su za su yi amfani da ita.
Da ita.
To kaji a halin da ake ciki a Zamfara a yanzu.
Yadda wannan
To ka gani, kamar yadda muka faɗa cewar yana da kyau shugabanni da waɗanda aka ɗora ma alhakin tafiyar da al'amuran jama'a su dinga fitowa fili suna bayani na tsakani da Allah na gaskiya. Idan fa shi bayani fa idan ka ɓoye shi, to zai ci gaba da haifar ma matsala. Amma muddin ka fito ka yi ma al'umma bayani na gaskiya kuma aka bincika aka gano gaskiya ne, to za a ɗauke ka a matsayin mai gaskiya, kuma za ka ci gaba da samun goyon baya ga al'ummar da kake ma jagoranci.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Saboda haka muna kira ga mutane da ake ba amana ta al'umma da su dinga fitowa suna yin bayani na gaskiya, kuma su dinga tashi tsaye suna shiga saƙo da lungu suna gudanar da ayyukan da aka ɗora musu. Domin idan ka ɗauke alhakin da aka ɗora ma, to ko Allah ba zai kama ka da laifi ba.
Ƙwarai da gaske sosai.
Saboda haka muna ƙara kira ga jama'a da su san cewar amana ce aka ba su ta riƙon jama'a, kuma wannan amanar za su yi bayani a kan shi ranar gobe kiyama.
Kwarai kuwa.
Ƙwarai da gaske.
Wato wani ɗan abu da ya burge mu jiya a taron 'yan jaridu da shi kakakin majalisa ya kan wannan batu na corona shine ya ƙara tabbatar mana da cewa daga yanzu duk wani bayani da ake nema daga wurin kwamitin shi, shi a shirye yake da ya fito ya wa duniya bayani, sannan ya kira 'yan jarida ya gaya masu. Ya rage ga 'yan jarida duk lokacin da suka ga wani abu a sanar da shi, ko da ta wayar shi ne, a ce mashi to ga wani abin da ya taso, muna son mu ji bayani daga wurin shi. To yanzu abin da muke jira, Malam Ibrahim, shine cika alkawari.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Ba wai a faɗa ba. Akwai wani shiri da ake a rediyo ana faɗi da cikawa. To muna son mu ga cewa shi kakakin majalisa ya cika wannan batu. Biyu ne ya yi mana. Ta magana ta biyu ita ce ta cewa za su tabbatar da cewa sun ba da duk abubuwan kariya ga 'yan jarida waɗanda ke fita, tun da duk inda ake zuwa ana bi ana ji da ɓullar wannan cuta a cikin jiha, 'yan jarida su ke kan gaba banda aikin da likitoci ke yi.
To
Saboda haka ya ce lallai za a samo ma 'yan jaridu duk abubuwan da ake buƙata na Na kariya.
Za su bi na kariya.
To Malam Abubakar, ana magana cewa za a samo ma 'yan jarida yayin da su karan kansu likitocin mun samu bayanin cewar suna ƙin taɓa marasa lafiya ɗin saboda ba su da kayan kariya.
Ba su da Kariya, haka ne.
Ai mutumin da yake kan gaba shi ne ya kamata ka fara tanadan ma da kayan kariya, duk da cewa 'yan jaridar mu ma muna kan gaba, amma dai yana da kyau Su da suke ma'amala ta kud da kud
Haka ne.
da marasa lafiya.
Marasa lafiya A fara da su.
a fara da su.
Kwarai kuwa.
A samun musu da kayan aiki. Duk da cewa mun sani saboda wannan yanayi da aka shiga akwai ƙarancin kuɗi ga gwamnatoci, tun ma ba gwamnatin tarayya ba, ballantana jihohi, akwai ƙarancin kuɗi gare su, Malam Dahiru.
Gaskiya ne.
Jihohin nan ba su da kuɗi.
Ƙwarai da gaske.
Dubaru ne ake ta yi, a ɗauko wannan a jefa nan, a mallaka nan, a maki ne ake ta yi, irin face-facen nan ne ake samu dai a fita kunya.
a dai samu a fita wannan yanayin. Ƙwarai da gaske.
Amma wallahi ba su da kuɗin nan.
Babu.
Saboda haka kaɗan ɗin da ke akwai, a haɗiye kwaɗayi, a jure, a yi abin da yake da mahimmancin gaske, a daina mai da hankali ga abubuwan da ba a buƙatar su na gaggawa a halin yanzu. Saboda yanzu duk wani abu da ya fuskanci gwamnatocin Najeriya bai kai na koran wannan cutar ba.
Sosai.
To yana da kyau duk wani abu da an ka sani zai taimaka wajen kawar da wannan cutar daga Najeriya, to a mai da hankali a juya dukkan kuɗin da ake da su wajen wannan yaƙi da ake yi har sai an warware shi tukuna, domin baka shugabanci idan babu mutane.
Ƙwarai da gaske.
Kullum safiya ta Allah za mu tashi mu waye gari mu ji an ce an rasa mutum kaza, an rasa mutum kaza.
mutum kaza sun kamu.
To kaga akwai buƙatar a mai da hankali wajen kare lafiya da rayuwar mutane. Don haka muna ƙara kira ga gwamnatoci na Najeriya baki ɗai, kama tun daga gwamnatin tarayya har ya zuwa gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi, da a tsaya tsayin daka, duk wani abu da za a yi a mai da hankali ga yaƙi da wannan cuta ta yadda za a ceto rayuwar 'yan Najeriya daga su fita cikin wannan hali da ake ciki.
Masha Allah.
Wannan shine. To sai batu na gaba wanda watakila shine na ƙarshe daga gare ni, Malam Dahiru, shine na kasan akwai mutane suna biyo ɓarayin hanyoyi.
Sakamakon rufe bodoji da aka yi.
Sakamakon wannan rufe kan iyakoki da aka yi. To wannan yanzu sun samu cikas saboda an yi ruwan sama, masu gonaki sun koma gona suna gyara gonakinsu. Don haka yanzu ko dai ka biya kuɗi kamin a barka ka wuce cikin gona, ko kuma ka koma.
Wato masu gonakin kenan suke karɓar
A ƙwarai da gaske.
Kuma sun gane kenan.
Zuwa lallai.
Kasan Najeriya duk wani abu da ka fito da shi sai an juya shi, an makala shi ta yadda za a samu kuɗi.
Ai, lallai.
Wato in ba a ji bari ba To Allah ya sawaka.
a ji hoho. Yawa.
Allah ya sawaka.
To yanzu su fuskantar da masu ƙin bin dokar da aka kafa suke fuskanta kenan.
Ko jiya wata mata ta shigo unguwarmu daga Kano. Jiya jiyan nan.
Ai na ce maka kullun safiya ta Allah zaka ga mutane suna shigowa cikin jihar Zamfara, wanda zaka rasa gane shin wai menene ke faruwa.
Wallahi. To, amma kuma in sun bulla bakin hanyar, bayan sun wuce gonakin sun ba da abin da za su ba da, akwai kuma jami'an tsaro daga can bakin hanya sun tare su.
Su ma.
Kuma in ka zo nan wurin, ka sa akwai wannan kotun
Kotun tafi
tafi da gidanka.
Gidanka wanda gwamnati ta kafa. To suna daga can gefe nan, sai a tsaya da 'yan sanda ko kuma Allah na tuba da jami'an tsaro, a yi magana, a gani yadda za a daidaita ko kuma a kai ka ga Ya kuliya.
Ga kotu.
Saboda haka in kun daidaita, ka ba da abin da za ka ba da, ana iya ƙyale ka ka wuce.
Sai ka wuce.
Sai a ce ma shi alkali ai kayan abinci ne a cikin motar, tunda ba tsaida
Tunda ba tsaida za a yi a je a bincika ba kuma ba.
Idan kuma ba a daidaita da kai ba, sai a ce to ka je ga alkali can, sai ka je ka yi bayani.
Ce wata kasuwa ta buɗe kenan.
Can kuma ka Yawa, to sabuwar kasuwa ce yanzu ta ko'ina.
To, Allah ya sauka.
Wani labari da wasu mata ne suke faɗa a wata rijiya da take bakin kotu.
Ta.
To alkali yana zaune ana shari'a. To sai mata suka fara faɗa har duka suka zama tsirara.
Subhanallah.
To ba wanda zai iya zuwa wajen rabo. Sai alkali ya ce idan kun gama faɗa ku zo kotu a muku shari'a.
Subhanallah.
To wadalla, Allah ya sauka, Allah ya sauka. To yana ganin Malam Ibrahim, kila iyakacin muhimman batutuwan da kake da su kenan ko?
A shi kenan nake da su a wannan rana insha Allah.
To madalla, masu kallon mu dai, saboda ƙarancin lokaci kuma iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau Talata 12 ga watan 5 shekara ta 2020.
Sai kuma gobe Laraba idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan gida Malam Ibrahim Dosara, muna godiya ƙwarai, ranka daɗe.
To, madalla, malam.
Da kuma mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Abubakar Ahmad, a sa hannu a wanke.
Sai ana wanke.
Masu kallon mu, ina amfani da wannan dama kafin mu rufe tabarma wannan shirin domin mu ƙara tunatar da jama'a muhimmancin da ke akwai wajen wanke hannu da kuma nisanta wurin zama da bin shawarwarin jami'an kiwon lafiya akan yadda za a kare kai daga kamuwa da wannan cuta. Da fatar Allah kai mana kariya. A madadin sauran abokan aikin nawa wayanda suka taya ni hidima kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa barkanmu da shan ruwa, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.